Alhamdulillah, kafin a ci gaba da zikiri, kamar yadda aka faɗa, wannan halara ta munasaba biyu ce. Munasaba ta farko, muna taya Abba Gaye halarar bikinsa da ake gabatarwa a yanzu. Sannan abu na biyu, akwai babban rashi da muka yi na mahaifiyar tamu, wato kimanin wata 2 ba kaɗan kenan. To wannan zama daga wannan lokaci insha Allah an sunnanta shi, duk shekara za a dinga mata wannan auliya insha Allah. Kamar yadda halaru guda uku muka sa su a gaba, akwai ta mahaifiyar su baban gida, sannan akwai gidan kuka mai ruwa. To wannan ma insha Allah duk shekara in dai da ranmu, in Allah ya da wannan halara an tabbatar da ita akan auliya. Ubangiji Allah ya sa sarrafa ladan a gare ta da arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda aka saba gudanarwa, akwai la ilaha illallah da ake gabatarwa ta fida'u za mu yi da niyyar ladan Allah ya sarrafa ladan a gare ta da arzikin manzon Allah. Zaka za a raba shi na Gwandu da baban gida za su raba, ko 70 ce ko 100 ce, to za mu karɓa. Amma da Allah duk wanda ya karɓa, to ana so a cika sai da cika alƙawari ne insha Allah. Allah ka sa mu dace da arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.